Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lecture tamu mai albarka akan wannan manhaja, ko in ce akan wannan channel tamu mai suna Mu Koyi Forex a TV channel. Kamar yadda muka sani, a darasinmu na baya mun tsaya a bayani akan yanda za mu yi wannan harkoki da yanda za mu saita komai da kuma yanda za mu yi wannan abubuwa. To a yau bayanin mu yana da matuƙar amfani kamar bidiyon mu na koda yaushe. Kada ka manta ka danna like, ka danna subscribe. Idan ka san ba kai subscribing na wannan channel ɗin ba, to ya kamata ka yi, saboda akwai, ina ƙara gaya mana, akwai adadin da idan muka kai wa'innan videos ɗin zan zamar da su a private, wanda dole sai wa'inda na yi na ga dama za su iya kallon sa. So har yanzu adadin da muke buƙata bai kai ba. Idan ka san ba kai subscribing ba, ka riga ka yi, saboda ainihin kafin bidiyon ya zama private. Kuma akwai link a description wanda za ka je kai joining na wannan class. Sannan sharaɗin group, ba a tura link a ciki, ba a kuma abin da tambayar abin da bai shafi wannan harka da muke ba. Kuma wajibi ne kowa idan ya kalli wannan bidiyon kai like, saboda na fuskanci cewa mafi yawancin mutanen mu ba sa kallon bidiyon, sai kuma wani ya je ya tambaya akan abin da bai gane ba. So ya kamata ka kalla daga farko har ƙarshe, wanda insha Allahu idan ka maida hankali ka gane abubuwan da waye, tunda dama ce ta samu, to zaka gana, zaka fahimci wannan harkar har ma ka koya wa wani, tunda daki daki dama ake yin sa, babu wani tsare-tsare. So kai tsaye yanzu za mu shiga cikin bidiyon mu. Yau zan yi magana akan ainihin wayannan tsarika da muke da su. Kamar yadda na gaya mana cewa kasuwa da muke gani ta rabu gida uku. Wannan kasuwa na gaya mana, ko dai kasuwa tana tashi, ko kuma a kasuwa tana yin ƙasa, ko kuma a'a, ta tsaya kai da kai. Ma'ana kasuwar za ta kasance kamar tana trending up. Akwai trend line, akwai abin da muke kira trend line, shine kamar misali layi da zai zo ya maka wannan abin. Misali, in muka yi amfani da wannan zanen, kasuwa ta dinga sama, ko kuma kasuwa tana down trend, ko kuma tana sideway. So wa'annan su ne abubuwan da muke da su a kasuwa. So ta yaya za ka gane? Yanzu kamar wannan abin da na rubuta, ai wani abu ne da yake nuna kasuwar tana ta tafiya. Da abin da kaga yana yin sama, to saman zai yi. So amma kuma ba zai tafi complete ɗinsa ba, ya je ya ce zai je har inda ake buƙata. So insha Allahu a technical analysis za mu zo duk mu bayanin wannan. Za mu bayani akan trend line, za mu magana akan sideway, that is consolidation, za mu magana akan downtrend, za mu magana akan akwai misali reversal pattern, masu juyowa kenan, waɗanda idan ka gansu to kasuwa faɗuwa za ta yi. Akwai kuma a continuation pattern, waɗanda idan ka ga sun bayyana to kasuwa za ta ci gaba da tashi ne. Akwai kuma sideway, wannan indecision ne, ba a san ina kasuwa za ta yi ba. To wannan wasu sukan ɗan tsaya. Akwai kaza. Kasuwar ta ƙunshi abubuwa kala-kala, an gane, wanda kawai abin da ake buƙata ka tsaya ka mai da hankali ka yi. Misali, kamar yadda na ce mana akwai a sideway, bari na goge wannan abun. Idan za mu goge wannan zanen da muka yi yanzu, za mu danna nan gurin, sai mu shigo wannan gurin da ake gani a bidiyon, wannan gurin da ake gani, sai na taɓa shi. In na taɓa, zai kawo min duk ga list ɗin abubuwan da na yi amfani. To sai na zo nan gurin da aka ce, misali wannan gurin da aka danna alamar dustbin ɗin nan, sai na danna shi. To ina dannawa, sai kuma na selecting wannan, sai na yi ticking wa'annan, na tick, na danna tick. So za ku ga kowane box gaba ɗaya gashi nan, za ku ga box ɗin gaba ɗaya kowannen su ya zama tick. To yana nuna cewa idan na danna goge shi zan yi. Idan kuma ina so na cire wani daga cikin su, zan zo na danna misali, sai na yi haka, sai na dawo nan ɗin, sai na zazzaɓi wa'inda nake so na cire. Kun ga iya waɗannan kenan, na danna kenan, iya waɗannan, iya su nake so na cire kenan, iya waɗannan har zuwa wannan na saman, an gane ai. So idan kuma complete nake so na cire, dama nan ɗin dai zan zo na danna. To sai na zo sai na danna, misali na cire komai. Zan ƙara danna, na danna, na cire su complete, gashi nan. So abin da yasa ba kwa ganin ainihin wannan ɗina a chart ɗina da kuma zane-zane kamar yanda muka tsaya jiya, waɗanda suka kalli bidiyon da yanda na saita sun gani. So zan dawo da shi. Misali yanzu zan shiga wannan gurin da aka ce settings, zan zo wannan columns ɗin guda uku, Zan zo na danna. Idan na danna, zan shigo gurin da aka ce settings. Akwai aka ce settings yana ƙasa. Zan ji scrolling sama, gashi nan. Zan taho ga settings nan, zan zo in taɓa shi wannan gurin. In na taɓa settings ɗin nan, zai buɗo wannan. To daga nan gurin sai na shigo colors, sai na nemo inda aka ce colors. Zan yi scrolling, gashi nan, har sai na nemo inda aka ce colors. Gashi nan, yawwa, kamar yadda muke gani, gashi nan. Nan kala na riga na sa, sai na taɓa shi. Idan na taɓa, zai kawo min. So dama white background nake, background ɗina gashi nan, afwan, white background ɗina gashi nan, normal shine. So kawai abin da zan zo, sai na zo na ce misali bar up ɗina, dama na riga na gaya mana cewa zan mayar da shi blue. Bar down zan mayar da shi a red, an gane? Bull shine candle na siya, zan mayar da shi blue ɗina iri ɗaya da na sama. Bar down zan mayar da shi a red ɗina. To gashi nan. Chart line kuma dama black zan bar shi, an gane ai. Sannan sai bid and ask. Bid ɗin zan mayar da shi misali wannan koren nan. Ask kuma zan mayar da shi red. To zan bar shi a nan. Stop level ɗina zan bayar da shi a red, zan bar shi, sai na danna done. To yanzu idan muka koma, za ku ga chart ɗina ya dawo. Kun gani, komai nawa ya riga ya dawo, gashi nan misali. So kamar yadda muka yi bidiyo na baya, wannan down ɗin shi yake nuna kasuwa tana faɗuwa, wannan yana nuna kasuwa tana siya. So gashi nan. Amma tsinke-tsinken nan da kake gani, misali bari in mayar da shi a daily time frame. Tsinke-tsinken nan da muke gani, wannan abin da na rubuta ne jiya, bari na je na goge shi. Misali gashi nan, na zo na danna nan, na danna nan ɗin, na zo sai na selecting, na danna, na ce complete, na clearing komai da komai. So tsinke-tsinken nan da muke gani, let's say a ce ina so na yi analyzing iya nan gurin, misali iya wannan gurin, zan ɗauko wani abu da ake kira box, gashi nan, zan ɗauko shi. Misali nake nuna mana, iya nan gurin, daga nan zuwa nan, ina so na san ya akai kasuwar take ta faɗuwa. Misali nake bamu, ba mu zo ba tukunna. Saboda wannan candle ɗin da kuke gani, duk guda ɗaya awa 24 ake yin sa. Misali kamar wannan jan, tun da gashi kasuwa faɗuwa take ta yi, wannan jan iya nan kawai, that is daga wannan jan, gashi nan, bari in danna wannan line, daga wannan farkon wannan jan, wannan gurin misali, bari in ƙara mai girma, gashi nan, mayar da shi black. Daga wannan in ƙarasa zuwa ƙarshen sa, misali gashi nan. Misali ne wannan nake ɗan nuna mana bayani akan candle iya nan. To shi iya wannan ɗin, bari na yi cike wannan ya zama kala, gashi nan. Misali na dawo, sai na bashi blue. So kun ga iya wannan candle ɗin, bari na koma na yi filling ɗinsa, gashi nan. Misali na saka, sorry, phone ɗina is under attack. Gashi nan iya candle ɗin. So iya wannan candle ɗin zamu goma gani iya shi, ku dinga gani, ina fatan an gane. Gashi nan candle ɗin iya wannan zuwa wannan ɗin. To gashi nan. To yanzu zamu je mu gwada, sai mu zo nan gurin. Idan kana so ka tabbatar cewa iya nan ɗin kawai, to sai mu mayar da shi misali awa ɗaya, sai mu ƙirga candle ɗin. Gashi nan mun mayar da shi awa guda, kun gani? So daga nan ya fara, ga daga inda ya fara nan, gashi nan. Misali kun ga wannan gurin, gashi nan inda muka sa, gashi nan. Za ku ga daga kan candle, wannan candle ɗin misali, wannan gashi nan, wannan ɗan ƙaramin misali, sai ka ƙirga awa nawa ne. Duk guda ɗaya awa ɗaya ne. Sai ka ƙirga ka gani guda nawa: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13. Muna da candle 13 yanzu. So kaga an yi awa 13. Idan kuma kana so ka duba ma ka yi amfani da separator, sai ka koma nan gurin ɗin, sai ka zo ka danna settings. In ka danna settings, sai ka zo ka danna wannan gurin da aka ce period separator, nan gurin, sai ka danna shi. To zai kawo maka ainihin column ɗin da zai nuna maka 24 hours. So kun ga kenan yana nuna mana layin mu, candle ɗin mu, ranar ta fara daga nan gurin, wannan layin, gashi nan, wannan inda na sa wannan jan layin. Bari in ƙara mai girma, gashi nan, zan ƙara mai girma. So daga nan wannan gashi kwana ɗaya ba zai ƙare ba har sai ya zo nan gurin, wannan gurin a 24 hours, nan gurin kenan, column ɗin nan.
Zai zo nan gurin, shine 24 hours. An gane? Gashi nan zai zo nan, sai ya zo nan tukunna yayi a 24 hours. So kaga kenan idan kai scalper ne, ya danganta da wane irin type ne na trader kai, wane irin trading kake. Shin trading zaka dinga yi a rana, ko kuma trading na shekara, ko kuma trading na awa awa? Ya danganta da wane irin trading kake. So kun ga misali, in na dawo nan gurin na danna, so ni yanzu in zan yi analysis, to zai kasance zan yi analysis ɗina a wannan ranar kenan, abinda kawai zan duba. To tunda dai haka ne, wannan zai kasance shine higher time frame ɗina, a time frame ɗina. So abinda kawai zan yi, misali ne, ni a karan kaina misali nake bamu, zan zo kawai sai na ce to zan rubuta wannan layin. Misali zan rubuta, tunda kasuwa tana ta faɗuwa, misali zan zo na yi abubuwa na, sai na ce to shikenan, daga ina kasuwar ta fara faɗuwa? Tun daga nan gurin kuka gani take ta faɗuwa a yau, a yau ɗin nan, wayewar garin yau, tun daga nan take ta faɗuwa. Eh, gashi nan tana ta faɗuwa wannan tun daga nan. To me yasa take faɗuwa? Akwai language ɗin da tayi take faɗuwa a ranar nan kawai gaba ɗayanta. So ya kamata na siya a nan ko kuma nima in bi su in dinga siyarwa? To a nan analysis ɗin yake faɗowa. Kada ka zo ka shiga kasuwan nan ba tare da ka yi misali ka san me yake faruwa a kasuwar ba, kuma ba tare da kana da ilimin abun ba. To a nan ake kiran technical analysis. Kamar yadda nake so na nuna mana shine wannan range ɗin da muke gani daga nan, misali daga wannan arrow gashi nan, daga wannan arrow zuwa nan gurin, to kwana ɗaya ne, 24 hours kenan. Kuma yana nuna cewa duk candle ɗin da za a yi a awa ɗaya, in kuka kula time frame ɗinmu in muka mayar da shi awa ɗaya kenan. Misali gashi nan, wannan daga nan zuwa wannan arrow ɗin kwana ɗaya ne. Sannan kuma candle ɗinmu idan muka mayar da shi nan, gashi in kuka kula muna awa ɗaya, H1 time frame kenan muke da shi. H1 idan muka danna sai mu gashi nan za mu gani, muka danna haka za mu ga a H1 muke, awa ɗaya. Yana nufin duk candle guda ɗaya, duk wannan guda ɗaya, wannan da ake yi, misali duk wannan guda ɗaya, wannan candle ɗin shi muke kira candle, duk shi guda ɗaya da ake yi kwana awa ɗaya ne, sai an yi minti 60 tukunna zai ƙare. Idan muka tsaya muka gani yanzu kenan, wannan da ake haɗawa, wannan candle ɗin da ake haɗawa, wannan da ake yi yanzu, misali gashi nan, wannan da ake yi yanzu gashi nan, wannan candle ɗin. To in muka kula muka duba agogo, za mu ga 12 da 20 da 44. To kenan za mu kula saura nan da minti 16 kenan zai iya ƙarewa. To ko da za mu jira, muka jira wannan minti 16, za mu ga ya ƙare insha Allahu. To yana nufin kenan duk candle ɗaya awa ɗaya ake yi a kansa, an gane? Sannan kuma yana nuna cewa shi to haka idan muka koma 4 hour, muka koma muka mayar da time frame ɗinmu ya koma 4 hour, shi kuma yana nuna cewa duk candle guda ɗaya a nan awa hurhuɗu ne. So duk candle guda ɗaya awa hurhuɗu ne. To kenan idan muka ɗauki wannan, muka ɗauki wannan kawai, to shikenan, tunda mun ce duk candle guda ɗaya awa hurhuɗu ne, bari mu koma na 1 hour ɗin mu gani, sai mu ƙirga candle guda huɗu, sai mu koma 4 hour mu gani. Za mu ɗauki daga nan, za mu ɗauki daga nan wannan baƙin, daga nan wannan baƙin inda ya fara, daga wannan baƙin, bari in canja mai kala misali, gashi nan, daga wannan baƙin da ya fara haka zuwa kansa, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Bari mu ɗauka daga wannan jan saboda mu samu wanda aka gama. Ɗaya, yawwa, ɗaya, gashi nan, wannan kenan. Za mu fara daga kan wannan, gashi nan ɗaya. To baƙin na biyun gashi nan, biyu, uku, huɗu. To za mu ɗauka daga wa'innan, sai mu zo sai mu ƙara saka wannan, misali mu ƙara saka sandan mu mu gani, gashi nan iya wannan. To sai mu koma mu gani, sai mu koma a awa 4 mu gani, zai bamu guda ɗaya. So kun gani ya bamu guda ɗaya ko? Kun ga ya bamu guda ɗaya, wannan dogon. To sai dai yana nuna kenan cewa wannan candle ɗin daga wannan, gashi nan misali, wannan candle ɗin daga nan, gashi nan, daga wannan nan, wannan candle ɗin zuwa ƙarshen sa, awa huɗun nan aka yi ana yin shi. Wannan zuwa nan, gashi nan, awa 4 aka yi ana yin shi.
Gashi nan misali, abin za a gani kamar da wannan kawai dai ina so mutane mu mai da hankali. Gashi nan zai nuna awa 4 aka yi shi. To bari mu koma awa ɗai-ɗai ɗin mu ƙirga mu gani mu tabbatar. Gashi nan wannan candle ɗin haka zuwa wannan, zuwa wannan. To bari mu koma mu gani awa ɗai-ɗai. So za mu gani, mu gani haka ne. So kun gani ya nuna mana, gashi nan. Sai mu duba mu gani, mu ga shin haka ne abin da muka duba. Sai mu ƙirga mu gani misali, mu gani, mu zo mu ce ɗaya, biyu, uku, wannan baƙin huɗu. To kun gani, a wannan 4 hour kenan, an gane, 4 hour kenan. So idan muka koma, haka tsarin candle ɗin yake. Idan kana 1 hour, duk candle ɗaya 1 hour kenan. Idan kana 2 hour, duk candle biyu ɗaya 2 hour kenan. Haka idan kana 4 hour, idan kana 8 hours, idan kana wannan. Na gaya mana kuma wannan duk wani column da ka gani, wannan zane-zanen na layi da shi da na gabansa yana nuna 24 hours kenan rana, 24 hours kenan rana. Idan muka mayar da shi 4 hour, za ku ga ya matse ya ragu. Za ku ga ya matse ya ragu. Haka idan muka zai mayar da shi daily, za ku ga ya ragu. Nan kuma a daily kuma yana nufin duk guda ɗaya guda 30 kenan, wata ɗaya. To haka idan muka matse nan, za ku ga nan gurin yanzu in dai a daily time frame yake, to duk nan gurin zuwa can wata ɗaya kenan. Haka misali muka dawo da shi nan, misali haka muka koma can misali, to kun ga range ɗin nan daga nan zuwa nan, za ku ga na wata ɗaya ne. Misali, bari in nuna mana misali, gashi nan daga nan wannan range ɗin a daily kenan, daily time frame. Idan muka zaɓi day time frame, daga nan zuwa nan misali gaba ɗaya wannan range ɗin, mu je mana, gashi nan daga wannan zuwa nan, in muka ƙirga candle ɗin, za mu ƙirga, to za mu ga muna da candle guda 30. Mu ƙirga, bari mu fara ƙirgen mu daga nan, mu ƙirga candle by candle. Gashi nan, bari mu fara daga wannan, mu fara daga wannan ɗayan da aka fara, an gane, har zuwa wannan misali, har zuwa wannan ɗayan misali, wannan na ƙarshen inda aka shiga ɗayar wannan ɗin. To sai mu fara ƙirgawa. Za mu fara daga nan misali, za mu fara daga sama, daga ƙasan, gashi nan, za mu fara daga ƙasan nan, sorry, za mu fara daga ƙasan nan wannan, za mu fara daga wannan, mu je mu zo zuwa wannan, sannan sai mu yi ƙasa, sai mu je ƙarshen wannan ɗin da aka nuna, mu gani muna da guda 30. Gashi nan: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas. So in muka duba za mu gani, za mu ga candle har da wick za ka haɗa fa, har da wick, saboda akwai wanda zai yi kwana yana haɗa waɗannan wick ɗin. Gane, an gane, akwai wanda zai yi kwana yana haɗa waɗannan wicks ɗin da wasu abubuwa. So ala ayyi halin dai, na san wannan class ɗin zai ɗan bamu wahala. Insha Allahu a bidiyo na gaba zan zo na ɗauki na feɗe shi, na feɗe shi dalla dalla saboda mu gani. Kar abin yayi yawa. In baka gane ba, ka kalli wannan bidiyon, ka ƙara kalla, ka ƙara kalla, sai ka zo ka yi tambaya, saboda abin ba ma hanzari, a hankali muke so mu iya shi da yardar Allah. Allah kuma ya bamu nasara. Sannan still dai ajin nan da muke gani a free ne, kuma kawai duk wanda yake so ya kalla ya gane abubuwan da suke tafiya. Kar ku manta ku danna mana like da subscribe. Sunana Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallaki wannan channel mai suna Mu Koyi Forex a TV channel. Sannan akwai link a description na group na class, kai ƙoƙari ka shiga bayan ka yi subscribing, ka danna notification, sannan ka danna like, domin lallai na san cewa ana jin daɗin lecture, saboda daki daki za mu kai ta, wanda idan ka tsaya website yana nan zuwa ma bayan bidiyon an gama, akwai inda za a tura ka, ka je ka karanta ka ga yanda tsarin abubuwan suke, in ma baka da lokacin kallon bidiyon. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.